To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu, ajilahu wa ajilahu, ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu wa ma lam na'lam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, muna cikin Kitabul Aqdiya. Za mu tashi a babi na 21. Babul qada'i bi ilhaqil waladi bi abihi. Watan wannan babin yana magana akan wa ya cancanci a jingina wa ɗa, wa shari'a ta bai wa ɗa. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كان عتبة بن أبي وقاص عهد إلى أخيه سعد بن أبي وقاص أن ابن وليدة زمعة مني فاقبضه إليك. قالت: فلما كان عام الفتح أخذه سعد وقال: ابن أخي قد كان عهد إلي فيه. فقام إليه عبد بن زمعة فقال: أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه. فتساوقا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال سعد: يا رسول الله، ابن أخي قد كان عهد إلي فيه. وقال عبد بن زمعة: أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو لك يا عبد بن زمعة. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولد للفراش وللعاهر الحجر. ثم قال لسودة بنت زمعة: احتجبي منه، لما رأى من شبهه بعتبة بن أبي وقاص. قالت: فما رآها حتى لقي الله عز وجل. To za mu ɗan karanta dai wannan babin, abin da ya samu kaɗan a ciki, a ƙila minti 30 ko 40. Sannan bayan nan, mun sani karatunmu na satin da ya gabata rana ita yau ya haifar da abubuwa da yawa bayansa. Ko da yake mutane da yawa sun nemi don Allah a al'adarmu mu ci gaba kar mu ce komai, amma kuma manya da dama, manya da dama sun yi umarni da a ɗan ce wani abin komin ƙanƙantansa, musamman wato abin ya ɗauki wani fuska. Allah ya yafe musu, ya yafe mana gaba ɗaya. To, wato, shi addini baya tsayuwa da propaganda. Gaskiya ba ta buƙatar propaganda. Kuma shi propaganda zai iya nasara na ɗan lokaci. Wai wani mai hikima yana cewa za ka iya yaudara ko ha'intan dukkan mutane na ɗan lokaci, ko mutane kaɗan na lokaci mai tsawo, amma ba za ka iya yaudaran dukkan mutane na dukkan lokuta ba. Saboda haka idan mutum ya san abin da yake kira zuwa gare shi gaskiya ne, ba sai ya haɗa da propaganda ba. Abin da ake ta yi, na san wasunsu, kuma masu yi suna bani tausayi. Wallahi, na san wasunsu. Abin da ake yi na ga inda ake kamawa da niyan karyawan, wallahi inuwanmu ne, wallahi Allah inuwanmu ne, ba mu ba ne. Wajen da ake tunanin in an kama za a karya, za mu karye, wallahi inuwanmu ne, ba mu wajen. To, Allah ya taimake mu. Wannan hadisin Da haka taƙaice, kamar yadda nace, za mu ɗan taɓa dai kaɗan, sannan sai mu koma kuma kaɗan mu yi ta'aliki akan wancan matsalar gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bada iko. A hadisin ganan da isnadin shi, hadisi ne mai girma ƙwarai, an ruwaice shi da asanid mabambanta. Daga ciki isnadin Imamu Malik, ko da yake da wannan lafazin galiban duka asanid ɗin Imamu Malik ne. Daga Nana Aisha galiban da Sayyidina Abu Huraira aka ruwaici mafi yawansu. Ta ce Nana Aisha a wannan hadisin, ta ce Utbatu ibn Abi Waqqas, watan shi ɗan uwan Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas ne, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna da muka sani. To ya yi wa ɗan uwansa wasicci da cewa wane ɗin nan da kake gani ɗana ne, domin a jahiliya idan mutum ya je ya sadu da mace a hanyar haramtacciyar hanya, don dama ba su da halal ba su da haram. So da haka daga cikin hanyoyin da ɗa zai iya zama ɗa shine kawai mutum ya sadu da mace ya claiming cewa ɗansa ne, ya itirafi cewa eh ɗansa ne, ko da ba aure tsakaninsu. In dai ya sadu da ita ta hanyar zina amma ya yarda eh shine baban ɗan, to shikenan ya zama ɗa gare shi. To saboda haka sai yake gaya wa ɗan uwansa cewa wanan nan ɗan wance ɗin nan ɗana ne. To kuma ka san shari'ar musulunci tana tabbatar da an kihan jahiliya. Idan mutane a cikin jahiliya suka yi aurensu ta yanda duk suka yi, idan suka shigo musulunci, shari'ar musulunci ba za ta ce a warware auren a sake ko a sake ɗaura aure akan tsarin musulunci ba. Za ta tabbatar da shi, za ta tafiyar da shi a yanda aka ɗaura. To daga cikin kuma wannan an kiha ɗin shine wannan haihuwan su a wurin su. Saboda haka shi yasa idan malamai suke ganin idan da mutum zai da'awan ta hanyar wancan hanyar ne lalatacciya, zinan misali, sai ya da'awa cewan ɗansa ne bayan musulunci, to za a bar mashi a matsayin ɗan nasa. Duk da malamai sun yi saɓani a cikin wannan matsalar, Imamu Shafi'i shine ya tafi akan cewa shikenan yana nan a matsayin ɗansa, zai gaje shi, kuma sannan za a tabbatar da dangane da shi cewa ɗansa ne, za a jingina masa shi, kamar yadda Mu'awiyah ibn Abi Sufyan ko yayi wa Zayyad ibn Abihi. Kaga Zayyad ko Zayad, kaga ai an sani baiwa ce Sumayya ta Al-Harith ibn Kalada, ko baiwa ce, ama ce. To amma sai Abu Sufyan ya zo wa ita Sumayya ɗin kafin musulunci, kafin musulunci ya zo wa ita Sumayya ɗin aka sami Zayad ɗin. Saboda haka ya gaya wa kuma ɗansa Mu'awiya cewa wannan ɗansa ne, amma kafin musulunci duk aka yi wannan. To don haka da aka zo bayan musulunci, sai Sayyidina Mu'awiya sai ya ja Zayad cewa ai ƙaninsa ne wannan. An fahimta? Ko da yake mafi yawan sahabbai ba su yadda da wannan abin da ya aikata ba, kuma ya zama dalilin watan aibatawa da abubuwa da yawa, har maganganu dai da yawa a tsakanin magabata akan shi Zayad Ibnu Abihi. Shi yasa ba su ma yadda a kira shi Ibnu Abi Sufyan ba, za ga ana kiran shi Ibnu Abihi. To amma bambancin matsalan Zayad da wannan shine shi Zayad mai baiwar bai da'awan shi babanta bane, shi baban ɗan bane, bai da'awan shi ne ya zo wa wannan baiwar aka sami wannan ɗan ba. Saboda haka Abu Sufyan ne kaɗai ya da'awan ɗan, ya iddi'a'insa. Ina fatan mun fahimta. Saɓanin wannan matsalar da take tare da mu, shi mai baiwar ɗan mai baiwar kenan, ɗan mai ama ɗin yana da'awan cewan na babansa ne, saboda wulida ala firashihi. Shi kuma wanda ya zo ma matar kafin musulunci ta hanyar da ya zo mata aka haifa, shi ma ɗan uwansa yana da'awan ɗan uwansa ne saboda da ruwan shi aka sami Wannan ɗan. Saboda haka da aka zo amul fathi, sai a Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ga wannan yaro, sai ya riƙe shi. Ya ce, ai wannan kawai ɗan uwana ne, ɗana ne, ɗan ɗan uwana ne. Dama ɗan uwana ya yi min wasici da shi cewa a ɗan uwana ne, ɗana ne, in karɓe shi, in riƙe masa shi a matsayin ɗansa. Sai Abdu ibn Zam'a, ko mun san a Zam'a ɗin nan kuma shine mahaifin uwar mu'mine Saudatu bintu Zam'a, iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai Abdu ibn Zam'a, wanda yake shi kuma ɗan uwan Sayyidatuna Saudatu bintu Zam'a ce, sai ce a'a, ibnu walidati abi walida ala firashi. Yace ai amar mahaifina ta haife shi, kuma akan gadon mahaifina aka haife shi, kuma mahaifina bai denying ɗinsa ba, bai ce ba ɗansa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Bai kore shi, bai kore danganansa ba. Saboda haka ɗanmu ne, ɗan uwanmu ne. Saboda haka gaba ɗayan sai suka haɗu suka tafi wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana jan kowa a je wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci. Da suka je wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai a Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, ya Rasulullah, dan dan uwana ne, ya yi min ahad cewa in na gan shi ɗauke shi ɗan ɗansa ne, wato ɗana ne kenan. Abdu ibn Zam'a ya ce, a'a ya Rasulullah, ibnu walidati abi, wannan ɗan baiwa ce ama ta mahaifina, kuma akan gadon mahaifina aka haife shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, huwa laka ya Abdu ibn Zam'a. Sai ce naka ne shi. Wannan kalmar naka ne ɗin nan ya sa malamai sun ta maganganu. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin shi ɗan uwansa ne? Amma me yasa ba amfani da kalmar huwa ahuka ba, sai ya ce huwa laka? Ina fatan mun fahimta. To ko da yake ijma'in malamai sun tafi akan cewa, akan zahirin wannan hadisin cewa alwaladu lil firash. To amma duk da haka an sami wasu suna ganin cewa kalman huwa laka ɗin nan yana nuni da ba ana nufin ya zama ɗan uwanka kan Muhammad ibn Tabar. Yana nufin a'a, ya zama tunda a gidanku aka haife shi, wani ya je ya zuba ruwansa a cikin aman mahaifinka aka haife shi, saboda haka ya zama bawan gidanku. Saboda kamar yadda ka sani, baiwa wa ma ja'a minha duka bayin mai ita ne ko? Ko da yake wannan kauli ne a mai rauni ƙwarai da gaske, ba abin komawa zuwa gare shi ba. Ala kulli halin dai ya haifar da iskali ƙwarai, musamman ƙarshen hadisin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anti ihtajibi minhu ya Sauda, ya ce masaidatuna Sauda ta ihtijabi. Saboda haka yana ayyada huwa laka kaman ba na uhuwan ba kenan zahirinsa. Duk da dai malamai sun yi magana akan cewa a'a, mas'ala ce ta dalili na shari'a da ƙarina na zahiri. Ka san ita shari'a tana da abin da take ɗauka dalili, shine irin wannan alwaladu lil firashi, kama abin da ake ce ma abin da ake kira illa, ko abin da yake ga nan bayyananne ne kuma mundabit. Saboda haka tunda a gadansa aka haife shi, a gidansa aka haife shi, a wajen shari'a shine uba. To amma akwai kuma ƙarina waɗanda ake amfani da su, yasa za mu kawo hadisan ƙara'in da yawa, hadisin Ubayd nan shi, amma dai da hadisai da yawa na amfani da ƙafa. Mun san ƙafa ba, masu irin wannan mujazzaz al-mudliji ɗin nan ko mujazzis, wanda ya zo ya ga Sayyiduna Zaid ibn al-Harith da Usama ibn Zaid ko suna kwance, ba abin da ya bayyana sai kafafunsu. Yace hadhihi al-aqdamu ba'daha min ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta murna. Saboda kaga nan karina ce Aka tabbatar da wannan baban wannan ne, duk da wannan kafar nashi farin fata ne, wannan kuma ya zo baƙin fata, shi Sayyidina Usama ibn Zaid. Haka kuma wancan hadisin na li'an na Hisham ko da Sharik ibn Samha, wanda dai dalilin shi ayoyin li'an suka zo, wanda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan sun yi li'anin, ya ce to a je a duba ya ɗan zai zo. Kaga nan ƙarina ne, kuma ɗan ya zo a kamannun Sharik ɗin, wato wanda ake tuhuma da zina ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da hukuncin cewa li'an ya barrantar da ita, amma kuma ya ce da ba din hukuncin Allah ba, da na gamu da ita, da na yi ɗauki mataki a kanta. Sai wannan ya nuna cewan ashe wannan ƙarina na cewa ga ɗan dama manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi sifofi, ya ce in ya zo a waɗannan sifofin to daga wancan ɗin ne, kuma ya zo a sifofin ya nuna cewa ƙarya ta yin kenan. To amma shari'a ya ba ta mafita. So da haka anan abin da ake so a ce shine abu zai iya zama dukkan ƙara'in suna tare da wannan, amma shari'a saboda rahamar shari'ar musulunci ga al'umma sai ya kawar da kai daga waɗannan ƙara'in ɗin, ya dogara da dalili mafi bayyana. Menene dalili mafi bayyana? Matarsa ce a ɗakinsa a cikin gidan auren shi aka haife ta. Wasu malamai sun wuce iyaka a cikin wannan matsala har suka kai ga cewa inda ko da yake wannan ya saba da malaman Malikiya, amma dai kauli ne, inda misali za a ɗaura aure fil majlis yanzu a wannan zaman namu, misali sai a ɗaura aure, an ɗaura aure, kafin a watse sai mijin ya saki matar. Kaga bai keɓe da ita ba, bai sa labule da ita ba. Sai ta zo da ɗa bayan wata 6, sai ta zo da ɗa bayan wata 6. To a ganin su har yanzu ɗansa ne, ɗansa ne, saboda alwaladu lil firash. Amma malaman Malikiya ba su yadda da wannan ba, suka ce to ina firashin? Ai ba firash ne ko? Don firash abin da ake nufi gado ne, duk da kinaya ne akan aure, amma dai amfani da lafazin shimfiɗa ɗin yana nuni da cewa ana nufin saduwa ne, sa labile ne. Inda sun keɓe sun sa labile ko wani abu ko an sami saduwa, to ko yaya ne, to shi kenan. Amma a ɗaura aure a majalisul akdi kuma a warware aure, to ƙarina yanzu ta yi ƙarfi. Ina fata mun fahimta. Saboda haka ita ƙarina daga yanda lafazinta yake, ita kanta ba dalili ba ne, amma za a iya amfani da take. Akwai hadisai kamar a hadisul qafa ɗin nan, duka qara'in ne. So za mu ƙara bayani in Allah ya yarda mun zo kansu, hadisan da za mu zo kai na yanda ake amfani da qafa, wato su masu, wato kamar kafa yanzu kamar ka ce DNA. DNA ma ya fi kafa, ya fi kiyafa ko? Kiyafa su ne masu ganin halitta su gane dangantaka tsakanin wannan da wannan, su kalli ta halitta su gane, ko su kalli tafin hannu, ko su kalli kafa, ko su kalli wani sashi dai su gane wannan dan wannan ne, saboda khibra na yau da kullum na rayuwa. To kaga ai na likita ma ya fi shi ƙarfi ko? To za mu zo mu ga wanne ne a cikin abubuwan da ilimin zamani ya tabbatar na khasa'is biologiya wanda shari'a za ta ɗauka, wanne ne kuma shari'a ba za ta ɗauka ba. Amma dai ala kulli halin addini yana amfani da wannan a matsayin ƙarina, wata abin da za a iya haɗa shi tare da wani abu a tsayar da wani hujja. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya yi aiki da dalilin shari'a da kuma quwwatul qarina. Dalilin shari'a shine alwaladu lil firash, saboda haka dan uwanku ne Abdu ibn Zam'a. Ƙarfin ƙarina shine kamansa da Utbatu ibn Abi Waqqas.
Saboda haka ke ba za ki ƙara wato halwa da shi ba, ba za ki ƙara, ya zama ajnabiyinki, ya zama a hukuncin ajnabiyi gare ki, ba za ki ƙara keɓewa da shi ba, duk da an ce ɗan uwanku ne. Amma ‘yar uwarsa kuma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hijab tsakaninta da shi, ko da malamai sun ta maganganu suka ce an sa hijabin nan ne saboda wato a matsayinsa na nan haƙƙinsa ne na mai gida sallallahu alaihi wasallama. Mai gida yana da haƙƙi ya amfani da wata ƙarina, ba wai hukunci ba ne, ya amfani da wata ƙarina ya ce baya son alaƙan wane da wane, ko ba dan a shari'a ba ‘yar uwarsa ba ce. Ina fatan mun fahimta. To kuma wannan ai haƙƙi ne na mai gida, yana da haƙƙi ya zaɓi abin da zai zaɓa a cikin wanda za ta yi mu'amala da wanda za ta yi mu'amala ba, musamman idan ƙarina ya yi ƙarfi. To wannan ƙarinan ta yi ƙarfi, wasu malamai suke ganin wannan. Wasu kuma suka tafi a ab'ada min zalik, kaman wato suke ganin cewa a'a, kawai ita muharraman shi ne. Wannan dalili na shari'a an yi shi ne domin a wato rahmar addini da rufa asiri. Ka san addini wato ya ginu akan rufa asiri, ya ginu akan rufa asiri da rahma. Domin idan aka bar wancan, inda wancan shine hukuncin, to da 'ya'yan zina sai su yawa cikin al'umma, sai ya zama yara a titi babu wanda zai tawallin lamarinsu, ba wanda zai riƙe su, ba wanda zai jibinci lamarinsu. To kuma addini yana son su sami wanda zai jibinci lamarinsu. Dan haka Allah subhanahu wataala ya baiwa. To kuma sannan a karamci da wato ɗabi'a ta Larabawa na cewa suna son ɗa wanda ba nasu ba ma, suna ɗauka su jingina shi da kansu, in ba don shari'a ta zo ta hana ba ta banne, ko su yi masa duk abin da kuma ake waɗanda aka haifa. Saɓanin mu yanzu, mutum za a haifi ɗan ma a firash ɗin nasa yana shakkunsa, wannan ba ni na haife sa ba, ba ɗana ba ne, da sauran makamantan wannan. So wannan karamcin nasu in ka lura shine ya bayyana a nan. Kowa yana cewa a'a, ɗana ne, duk da ga yaron ya yi kama da Utbatu ibn Abi Waqqas ɗin, amma duk da haka shi Abdu ibn Zam'a yana cewa ɗan babansa ne, tunda a gidansu aka haife shi, ba za su ba da shi ba, ɗansu ne. Inda kila mu a cikin bi'at ɗinmu ne, wannan ya isa ya zama dalili mu riƙa kora masu shi, muna cewa ɗanku ne, ba mu so. Su kuma suna korowa suna ba su san shi ba, ɗanmu ne ko? Wannan dai a taƙaice abin da ma yustafad kenan. So da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan ka'idan wanda ta zama shahararriyar ka'ida a fiqhu, cewa alwaladu lil firash walil ahiril hajr. Yace ɗa na wanda aka haifa masa a gadonsa ne, matukan yayi wata 6 da ɗaura aure, ko amma qarabahu, ko wata 6 ba kwana 2 ba kwana 1 da sauran irin waɗannan. A so da ma qaraba shay'a yuqa hukmahu. To ka ɗa na mai ɗaki ne, sai dai idan ya kore shi da li'ani. Ina fatan mun fahimta. Sai dai idan bai yarda ɗansa ba ne ya kore shi ta hanyar li'ani. Sannan idan da misali mutum zai zargi matansa da wani, ko ya kama su da wani, gashi ya kama su sosai, ya kama, to amma sai bai li'ani da ita ba, sai ya zo mata, to ko ya yi li'ani daga baya ba amfani, ko ya yi da'awan ba ɗansa ba ne ba amfani, shari'a ba za ta yadda a yi li'ani tsakaninsu ba. Ina fatan mun fahimta. Sharaɗi tunda bai yadda wannan ya zo ma iyalinsa, to dan ya kora danganan abin da za a iya samu daga wannan saduwan gare shi, to sai dai idan bai zo mata ba bayan wannan alaƙar da bai yadda da ita ba, da yake zargi ko yake da yaƙini irin nashi yaƙinin wanda ba dole shari'a kuma ta ɗauka ba idan ba an yi li'an ɗin ba. To kuma nan kaga baiwa ce, ita kuma baiwa ba a li'ani tsakaninta da mai ita. In kawai ya kora danganan shi, yana da wannan haƙƙin ya ce ba ɗansa ba ne, shi kenan.
Saboda haka nan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana alwaladu lil firash, yace ɗa na mai wanda aka haifan masa a ɗakinsa ne, sawa'un a mai gida ne ko maula ne da amarsa da baiwarsa, kamar sadaka ake cewa ko mene. Walil ahiril hajar, shi kuma mazinaci wanda ya zo mata ta hanyar da shari'a ba ta yadda da shi ba, to shi kuma sai a jefe shi da tsakuwa da dutse, ko a'a shi kuma sai a katange shi, wato shi ba da komai sai a katange shi, ko a'a sai a jefe shi. Ma'ana dai abin da ake so a nuna, wanda ya zo ma mace ba ta hanyar halal ba, ta haihu matar aure, to ba ya da haƙƙin da'awan wannan ɗan, matuƙan an sami ɗan bayan watannin da shari'a ta yadda cewan za a sami ɗa a cikin wannan lokacin. Amma idan aka sami ɗa kafin wannan lokacin, to tabbas ba ɗan wannan mijin ba ne. Ina fatan mun fahimta. Za mu ga wasu hadisai za su ƙara bayani akan wannan. ثم قال لسودة بنت زمعة، لسودة بنت زمعة. Sai kuma sallallahu alaihi wa sallam ya ce masai da tuna Sauda a ‘yar Zam'a, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce mata ihtajibi minhu, ko wa anti ihtajibi minhu ya Sauda, ya ce ki sanya ki katangu daga shi, wato ki daina mu'amala da shi wannan yaron ko wannan ɗan, duk da gashi an yarda ɗanku ne, amma kamar yadda na ce kuma ga ƙarina mai ƙarfi na kama wanda ya nuna ba ɗanku ba ne. So kamar ka ce a zahiri, ban san Hausar tawa, sai dai a ta haƙuri da ita, a ta haƙuri da ita. A zahiri ba ɗanku ba ne. Ban so in ce a haƙiƙa, saboda shari'a alhaƙiƙatu shar'iyya ta fi alhaƙiƙatu aqliyya ƙarfi. A zahiri ba ɗanku ba ne, abin da ƙara'in suka tabbatar. Amma a shari'ance ɗanku ne. Ina fatan mun fahimta. Shari'a ta ba ku ɗanku ne, saboda haka duka al'ahkamu shar'iyya da suke tarattub akan wannan za su yi tarattub akan wannan a matsayinsa na ɗa. Duka, sawa'un gado ne, sawa'un duka dai haramci ne da sauransu. To amma a zahirin abin da zahiri ke nunawa ba ɗanku ba ne, saboda ga kamannin nan ƙarara. Ƙarƙashin wannan ihtajibi minhu ya Sauda, malaman Ahnaf, malaman mazhaban Abu Hanifa suka tafi akan cewan zina, wal iyadu billah, sunan shi ma ba daɗi, yana haramta abin da aure ke haramtawa. Ina fatan mun fahimta. Eh, za a fahimta insha Allah. Ai yanzu kuma fa dalla dalla ta kama ni. Yana haramta abin da aure ke haramtawa, ma'ana idan mutum ya yi zina da mace sai ta haifi ‘ya misali, to ba zai iya auren wannan ‘yar ba, saboda ‘yar shi ce ta haram. Ina fatan mun gane yanzu. A saɓanin malaman Malikiya, watan alƙaulul rajih a mazhaban Malikiya, ina ganin da Shafi'iyya ma, ko da yake akwai ɗaiɗaiku, ina ganin kamar Ibn al-Qasim aka ce wanda ya saba da wannan, wato ya tafi tare da ƙaulin Ahnaf. So a wajensu haram haram bai haramta halal, haram baya haramta halal. Saboda haka alaƙa ta haram Ba za ta haramta abin da Allah ya halatta a shari'ance ba. Yanzu an fahimta ko? Alaƙa ta haram ba za ta haramta abin da Allah ya halatta a shari'ance ba. To dai magana ce mai tsawo, amma dai alhamdulillah babin za mu yi ta magana a cikin waɗannan misali ɗin gwargwado har a ƙara fahimta. Lima ra'a min shabahihi bi Utbah ibn Abi Waqqas, watan aka ce bi Utbah ibn Abi Waqqas, watan saboda kaman da ya gani nashi sallallahu alaihi wasallam, shine karinan da muka yi magana da Utbah ibn Abi Waqqas. Saboda haka ya ce a da ihtijabi daga shi. Qalat sayyidatuna Aisha kenan, tace fama ra'aha hatta laqiya Allah azza wa jalla. Bai ƙara ganin ta ba shi wannan ɗan, bai ƙara ganin sayyidatuna Saudatu bintu Zam'a ba har ya haɗu da Allah. Wato ihtajabat min hudin, saboda duk da an ba su a matsayin ɗan uwansu kamar yadda muka ce saboda dalili na shari'a, amma an hana masu saboda an hana mata shi halwa da ita ko keɓewa da ita a matsayin ɗan uwa saboda ƙarfin ƙarina na zahiri. Allah ya taimake mu. Ina ganin za mu haƙura haka nan. Ban san ban so magana ta ta tsawo. Ita ɗaya maganar da zan yi ɗin ba na so ta tsawo, amma dai in ma mun gama da sauri sai mu bar ragowar lokacin dan tambayoyi. Allah ya karɓa mana. Wato a bar shi. Wato kamar yadda na faɗa, a gaskiya bai dace ba a ce an yi magana gaba ɗaya. To amma saboda ƙila hikiman da su manya suka gani suka nemi a yi, kuma sun fi mu hikima, mun san wannan, mun yi itirafi da shi. Su suka san hikimar su da suka yi umarni a ƙara bayani. Abin da yasa nake ganin ba buƙatan bayani, dalilai biyu ne. Na farko, a tarihi gaba ɗaya a rayuwata na saba ganin amfanin shiru. Na saba ganin amfanin shiru, wata rashin magana a irin wannan yanayin bai taɓa hayyaba ni ba. Na biyu, malamai da dama sun faɗi kusan duk abin da zan faɗa. Sun yi bayani dalla-dalla na kusan duk abin da zan faɗi, sun faɗa a karatuttuka muhimmai, kuma malaman nan daga mabambantan masharib na addini, wato makarantun fahimtar addini, sun yi, Allah ya saka masu da alkhairi. Amma tun da kamar yadda na ce manya sun ce a ɗan ce wani abu, zan ɗan ce. Amma abin da zan ce ƙari akan abin da malamai, na saurari jawabin Malam Munir, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya yi bayani dalla-dalla, banda shi ma da wasu da yawa daga cikin 'yan uwa da sauransu. Abin da zan ƙara, wata ce daga cikin 'yan uwa da sauransu, duka 'yan uwa ne, wato yana nufin dai daga cikin uwan da muke tare yanzu a nan da kuma sauran da ba su wannan wajen. Dan abin yanzu sai ka dinga dalla-dalla. Wato, matsaloli ne guda biyu. Ina son ku fahimci wannan, kuma ina son ku isarwa wanda baya nan. Matsaloli ne guda biyu. Ɗaya, menene hukuncin matar da ta shiga tsanani, irin tsananin da za a iya shiga a ƙasashenmu? Shin ya halatta mata amfani da darura ta iktiraful fahsha, ta zo ma alfasha? Ikon Allah. Da yake Allah subhanahu wa ta'ala yana yanda yake abubuwa, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
Ba da sani na ba, ba da sanin wannan abin zai faru ba. Ranar 6 ga watan Januwari a wannan kujeran sai aka ba da amsa akan wannan tambayan da dukkan tafsilin da zan iya. Ranar nawa? 6 ga watan Januwari. Sai aka ba da amsan wannan matsalar cewa shin mace za ta iya shiga barura a ƙasan nan namu? Akwai baruran da zai sa mace ta ce ta yi amfani da hujjan darura ta aikata alfasha? Wannan maganar ita tafi kama da fatawa. Ita tafi kama da fatawa, ba fatawa bace ita ma. Za a yi cewa dai kawai ba da amsa in an yi bitajawuz a ce mata fatawa. Bi kulli tafsir. Ko da yake wasu da suka ji da yake an ƙara yaɗa wannan ƙit'an wannan karatun, sai suka ɗauka mun dawo ne daga baya muna gyara wani abu wanda muka ɓata a baya, alhali karatu ne da shi aka fara yi. Ina fatan mun fahimci wannan. Good. Ranar 14 ga watan Januwari sai kuma aka zo da wata matsala daban a cikin karatu na yama ba da amsa an shiga darura ko na ba ake magana ba. Ana magana ne akan girman munin yunwa, ba talauci ba, yunwa, da kuma girman yanda addini ke muhimmanta rayuwa. Ina fatan mun fahimta. Sannan yaya addini ya ta ba ɗan adam mafita idan ya sami kanshi a yanayi na yunwa, wani bayan wani, hawa-hawa, har ya kai ga idan yunwan ta kai ga na halaka, ga wato in ya ga zai halaka, ga abin da shari'a ta yajje masa. An fahimci wannan? Kwata-kwata ba fatawa ba ce. Karatu ne ake yi a kan rahamar addini da kuma tsananin rayuwa da yanda addini ya mu'alajan wannan matsalar na tsananin rayuwa daki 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 daki. Bayan fa riga an yi bayanin a halinmu na ƙasanmu a satin da ya wuce, haka ma'ana duk ɗalibin makarantar ya riga ya san wancan hukuncin. To kuma ko a wannan bayanin ba abin da ya saba da wancan bayanin na baya, illa kowane matsala yana da siyaƙinsa. Kowane matsala, kowane abu zaka ɗauki sinadari ɗaya, kai amfani da shi wajen sana'anta abubuwa biyu daban-daban. Ƙila ɗaya abinci ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Ƙila ɗaya man shafawa ne, ka san yadda zaka sarrafa wannan sinadarin. Saboda haka a wancan lokacin ana magana ne akan hukuncin mace ta amfani da darura, ta amfani da rukhsa ta darura, ta ce za ta aikata alfasha a yanayi na wahala da ƙila mutum zai iya shiga a ƙasarmu. Aka ba da amsan shi. Wannan kuma ana magana ne akan yaya addini ya mu'alajan zahiran daruran yunwa. An fahimci wannan? Sai wasu, Allah ne masanin niyoyi, suka ɗauka kawai suka yaɗa ta yadda suke so. Wannan abin da suka yaɗa, mu ba mu fata Allah ya tsayar da mu yana mana shari'a tare da kowa. In Allah ya sa muka tsira, kowa ma Allah ya abin da ya so da shi. Mu fatan mu dai mu tsira wajen Allah. Ba mu da lokacin tsayawa muna shari'a da wani akan haƙƙinmu. Da haka ird ɗinmu mu ba ne, amma muna tausaya wa al'ummarmu da ake ruɗar da ita, ake wasa da ita. Abin da bai dace a mai da shi siyasa ba, a mayar siyasa. Wannan shine abin tausayi. Saboda kayan uwa, ba fatawa ba ce, kuma ku da kuke zaune a makarantar kun san ba fatawa ba ce. Kuma ba fatawa ba ce akan halin mace idan ta shiga yanayin lalura ya za ta. In ma da abu mai kama da fatawa, an riƙa an ƙaddamar da shi a karatun da aka yi ranar 6 ga watan Januwari. Ina fatan mun fahimci wannan. Shi kuma shin karatu zai iya korowa a karantar da abu ya danganta da ɗaliban ne. Dama ai sai a wajen ɗalibai ake karantar da kowane irin karatu.
Balle ma karatun da aka yi wa matashiya, gamsasshiyar matashiya, sati ɗaya kawai da ya wuce. In dai ba raunin kwakwalwan ɗalibai ya kai matuƙa ba, ai bai kamata a ce sun manta ba. Ko? A wannan ina ganin shine kaɗai abin da zan iya ƙarawa ko bayanin da zan iya yi, ban san ma ko ƙari ba ne. Ni fa ba na Facebook, ba na so, akwai ‘yan uwa dai da suke gudanar da page ɗina da kuma sauran ‘yan uwa da in sun ga abin da ya shafe ni sukan ɗauko su tura min. Saboda haka ta haka na ɗan sassan wasu abubuwan. Daga cikin abin da ya fi bani mamaki. Amma abin tausayi ne, abin tausayi ne. Shi kullum in ka ga mutum ya faɗa cikin wani abu, in ka bincika kanka kaga kai Allah bai jarabe ka da wannan ba, sai ka tausaya masa. Ɗaya daga cikin malamai da zan iya kira aboki ya kira ni da safe, da safe mun tattauna matsalan nan, ya nuna gamsuwa. Amma ina zaton a ranan ko washe gari, na fi zaton ma kila ranan ne, ban dai sani ba tunda ni clip ɗin na gani yana yawo. Na ga ya dawo ya yi majalisi, to ban sani ba kafin ya kira ni yayi ko bayan ya kira ni, ban tabbatar ba, domin akwai malamin da ya kira ni ya ce, "Akaramakallah, Allah gafata malam," shi ma abokina ne, ya ce wallahi yana bani labari ya yi majalisi bai saurari abin da na faɗa ba, sai daga baya wani almajirinsa ya kawo masa ya jiyar da shi, sai ya ji ashe an sa shi ya yi fatawa akan wani abu daban da abin da. To akwai wannan, amma shi wannan ya kira ka, kun yi magana. Wai malamai su fa ake so, su fa almuwaqqi'una anillahi, su ake so a ga kyawawan ɗabi'u tare da su, su ake so a ga gaskiya. To me yake son ya cimma da aikata irin wannan? Gaskiya muna buƙatan gyara, muna da aiki. Su kuma wanda suke ta mitin, suna tarurruka, suna kiran manyan ƙasa kan sai na tashi a kujerar da nake, su kwantar da hankalinsu, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wannan kujeran biyayya ta sa muke zaune a kanta, wallahi biyayya ta sa muke zaune a kanta. Kuma idan wanda suka zaunar da mu a kai suka tashe mu suka ce mu koma sharan masallaci, muna fatan Allah ya ba mu ikon biyayya gare su. Kar su damu na kar su damu, gaskiya kar su damu, su daina damun kansu da wannan kiran manyan ƙasa da zuwa wajen wane da shirya meetings da sauransu. Wallahi su huta, wallahi su huta. Idan da abin da suke son gani, in Allah ya nufa za su gan shi. Amma mu abin da muka san aikin addini department yake da su da yawa. Mu kuma fatanmu duk inda Allah ya aje mu, mu kyautata bauta wa Allah a wannan wajen, mu kyautata watan amfani da ni'iman wannan damar da Allah ya bamu a wannan wajen. Wata an ce amfani da ni'ima ba cin duniya ba. Ni idan ina amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙatar. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen na ka bauta wa Allah. To Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sami kanmu. Amma mutumin da mutuwa ke gaban idansa, yaushe zai damu da wasu abubuwan da mutane suke gani? Kuma ni ina yawan faɗa mutane, duk fa waɗanda suke misalai a wajena a rayuwa, ba limancin masallacin ƙasa suka yi suka zama abin da suka zama ba. Duk waɗanda nake koyi da su a rayuwa, ba wai limancin masallacin ƙasa suka yi suka kai inda suka kai yanzu ko a rayuwansu ba. Saboda haka ashe za a iya kaiwa wannan wajen ta duk hanyar da Allah ya nufi a kai.
Saboda haka wallahi su kwantar da hankalinsu. Su kwantar da hankalinsu don Allah. Ni ban ga abin tsola ido cikin wannan hidimar ba. Wallahi ban ga abin tsola ido ba. Allah ya kyauta. Allah ya gyara mana zukatanmu. Abu na ƙarshe, wannan matsala ce ta ilimi, amma ba laifin ɗan kawo ta. Don cikin waɗanda na karanta jawabansu sun ɗan yi jawabi akan wannan na ilimi gwargwado, tabarakallah, cewa na yi da'awan ijma'i a cikin matsalar da babu ijma'i. To, da na koma na saurari kaina sai na ga eh, lallai za su iya samun wannan ruɗanin. Amma da'awar ijma'in da na yi, na yi da'awar ijma'i ne a cikin darura tubihul mahdurat. Ina fatan mun fahimci wannan, cewa ad-daruratu tubihul mahdurat ka'ida ce da malamai suka yi ijma'i a kanta. Wannan kenan. Tafasil ɗinta kuma wannan karatu ne mai yawa. To sannan shi ma ka'idan darura za ta iya kaiwa, na ce ƙaulin jamhur ne, kai za ka iya ma cewa dukkan malamai in ba don wasu istisna'at da su ma istisna'at ɗin ba abin kallo ba ne. To zan bayanin me nake nufi da wannan. Idan kai da'awan ijma'i a wannan ma, kana da madogara mai ƙarfi. Domin yanzu ana maganan shin daruran za ta iya kaiwa ga haka? Idan ta kai ga halaka za a iya aikatawa ko ba za a iya ba? To, ƙauli biyu ne sanannu a ciki. Ƙauli na farko, za a iya dan a ceci rayuwa, sunan shi rukhsa. Ƙauli na biyu, a'a, mafi kyau a haƙura a mutum ma a sami lada, duk da wannan fatawa ne marjuhi, amma ba san shiga wannan tafasil ɗin. To amma shi ma wannan ƙaunin fa bai ce ba za a iya wancan ɗin ba. Ina fata mun fahimta. Shi ma bai ce ba za a iya wancan ba, yana maganan fifiko ne, kaza ya fi, amma ba wancan ma ba zai yuyu ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka wannan ƙaulan ɗin su ne sanannun maganganun malamai a cikin wannan matsalar. To shi kuma a ƙa'idan malamai in suka ce ijma'i, akwai abin da ake cewa ma al-ijma'u sukuti. Ƙaddara malami ɗaya ne ya faɗi magana, ƙaddara. Sai duk malamai suka yi shiru ba su ce masa ba kuskure ba ne wannan magana. Sun ji kuma. To malamai da dama, za ka iya cewa jamhur na malamai suna ɗaukan, in ba don wani ƙauli na Imamu Shafi'i ba, kuma shi kansa wannan ƙaulin la yunsabu li sakitin ƙaulun, shi kanshi wannan ƙaulin na al-Imamu Shafi'i, wasu daga cikin malaman Shafi'iyyan sun ruwaici cewan shi ma yana tare da jamhur ɗin a cikin wannan matsala. Cewa idan mutum ɗaya ya faɗi magana sai duk malamai suka shiru ba saba masa ba, to an sami ijma'i. Ana kiran abin al-ijma'u sukuti. Malaman Malikiya su suka fi amfani da shi. Ko da yake daga cikin malaman, kamar yadda wasu malamai suka faɗi, daga cikin malaman Ahnaf ɗin ma, kamar Addabusi, Alkarhi, Ibn Sam'ani da wasunsu, duk sun faɗi irin wannan magana. Cewa wannan ijma'in za a yi itidadi da shi a matsayin ijma'i. Abu Ishaq al-Isfirayini ya ruwaici haka daga al-Imam Shafi'i din shi ma. Cewa Imam Shafi'i din ma ya tafi akan cewa za a ɗauki wannan a matsayin ijma'i. To balle in ya zama sahabi ne. In ya zama ƙaulin na sahabi ne, sai sahabbai suka yi shiru a kai. Sun sani kuma. To malamai suna ɗaukan wannan a matsayin nau'i daga cikin nau'o'in ijma'i. To haka ma kuma kowane malami bayan sahabban. To don haka ‘yan uwa, idan saɓani suka zama biyu, akwai wata mas'ala a cikin ijma'i da ake ce ma ihdathu qawlin thalithin. Idan aka zama akwai ƙauli biyu, ƙaulani a cikin mas'ala, kuma duka ƙauli biyun nan sun zo sun haɗu cikin wani abu guda ɗaya, shine ba wanda ya haramta wannan abin. Daga wanda ya ce shi ne abin da ya fi, sai wanda ya ce a'a, abu kaza ne abin da ya fi, amma ba wanda ya ce a'a, ba za a yi wannan ɗin ba.
To, so da haka shin ya halatta ihdafu qaulin thalithin anan, a samar da wani kauli na uku wanda zai saba da duka biyu? Illan samar da kauli na uku wanda zai saba da duka biyun, kamar yadda al-Imam al-Ghazali yake cewa, Allah ya saka mai kara masa yarda, yace shine ɗayan abu biyu ne. Ko dai ka ce abin da zaka faɗan nan da hujja, da hujja, wato akwai wani nassi da zaka dogara shi ka faɗi wannan kaulin naka, ko kuma ba hujja, ba wani nassi da zaka dogara da shi in zaka saba ma abin da malamai suka yi ijma'i akai. Wato suna da kauli biyu a cikin mas'ala, kuma ba wani kauli na uku, sai kai ka zo za ka kawo na uku. To ko dai na ukun da za ka kawo ya zama akwai hujja na shari'a, ko ya zama babu hujja. To idan babu hujja ma dama ba magana tare da kai, kai wa da zaka saba wa ijma'i ba hujja? Watan ikhtilaf din ne, amma ikhtilafi ne sun yi ijma'i ne watan a cikin ƙaulaini. Wato wannan tafasil ne na karatu da ku ne za ku iya ganewa ta almajiran makaranta. Wato accidentally har yanzu accidentally ranar 9 ga watan Januwari na turawa shi wanda yake handling Facebook page ɗina wasu baituka na al-Imam Shafi'i, na ce ya sa akan page na. Duk ban san wannan abubuwan za su faru ba. Inda duniyar karamomi ne, sai wasu ce wannan ko dai karama ce, amma wallahi ba karama bane, kawai accidentally ne wallahi. Ko baitukan fa manzilatu safihi min al-faqihi ka manzilati al-faqihi min as-safihi, fa hadha zahidun min fiqhi hadha wa hadha fihi azhadu minhu fihi. Idza ghalaba as-sifahu ko an-nifaqu ala safihin, ko kama qala tanatta'a fi mukhalafati al-faqih. Idza ghalaba ash-shaqa'u, afwan, idza ghalaba ash-shaqa'u ala safihin tanatta'a fi mukhalafati al-faqih. Ba zan fassara ba gaskiya dai, ba ina nufin wanda suka saba da ni sufaha bane, ban ce haka ba, amma dai da yawa daga cikin su ba duniyar su bane wannan inda suka shigar da kansu ne, duniyar da tafi ƙarfin su ne, abin da ya dace su nemi sani. Da yawa daga cikin, ba na ce duka ba. To don haka ihdasu qaulin thalis anan ba ya da waje, domin idan da hujja ne, wata nassi ne zaka dogara da ita ka ihdasin kauli na uku din, to kana so ka ce ijma'in malamai sun yi kuskure kenan? Ana kuskurantar da ijma'i? Ana cewa ijma'i yayi kuskure? Ai inna Allah lan yajma'a ummati ala dalala. Ko Allah ya assama ijma'in al'umma daga zama duk al'umma su tare su yi kuskure. To tunda kauli biyu suke da shi, kai kuma zaka zo da sabo, to naka sabon kana so ka ce su biyun da suka faɗa duka suna kan kuskure kenan? Ban san ko an fahimci da kyau da kyau. To saboda haka malamai suna da maganganu da yawa akan wannan matsala. To akwai wani ƙauli wanda yake wa wasu tashwishi kaman ƙaulun thalith ɗin, shine cewa shine istisna'in da na faɗa da na ce jamhur sun tafi banda wani istisna'i. To wannan ne istisna'in da nake nufi, da malamai suka yi istisna'in abubuwa uku a babin daruran yunwa na halaka. Suke ganin cewa waɗannan abubuwa ukun ba za a iya zuwa musu. Na farko, ɗan adam ba daruran yunwa na halaka, darura kawai, iddirar amatan. Ɗan adam a darura ba zai iya cewa an yi tilasta shi ya kashe ɗan uwansa ɗan adam, in bai kashe shi ba shi za a kashe shi. To ba zai aikata ba saboda darura, ya ce ai tilasci aka yi mu. Na biyu, ɗan adam ba zai iya cewa an tilasta shi ya zina, ya aikata zina ba, ya ce tilasci aka yi mashi. Na uku, ɗan adam ba zai iya cewa darura ta sa shi Ya sha giya ba, saboda giya ummul khaba'ith ne, in ka sha za ta kai ka zuwa ga abubuwa. Duka waɗannan matsalolin guda uku matsalolin saɓani ne. Na farko dai na shi kisa, babu shakka mutum ba zai itharin kansa akan wani ba. Abin da ya kamata ya wajaba akan shi ne ya tsaya a kashe shi, in ba haka ba yana da hukuncin almukrah kamar yadda muka sani, almukrahu alal qatl. Amma shi zina ana magana ne akan namiji. Ina fatan mun fahimta. Ana magana ne akan namiji. Saboda mene? Saboda namiji baya iya ba ya zuwa wa zina adatan sai da sha'awa. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa malamai suka ce babu tilasci a zina. In kaga mutum yayi zina, so yake. Ba maganan cewa an tilasta shi ne yayi ya aikata, sai shari'a ta ɗauki mataki a kansa. Ina fatan mun gane wannan. Haka shi ma giya, wanda suka tafi akan hanawa suka ce na farko dai, kamar misali shan giya don tafiyar da gassa, kamar misali ƙaya ya makale mutum, ba komai a kusa, sai giya ya ɗauka ya sha don wannan ƙayan ya wuce, ko don tafiyar da kishi. To wanda ba su yadda ba sai suke cewa, shin giya na maganin kishi? Sai aka yi saɓani. Ta ce ai ƙara ma kishi yake, bai maganin kishi. Don haka dan kana jin kishi ka ce ba komai za ka sha sai giya, sai giya, mutum ya ɗauki giyan ya sha, Allah ya kare mu, to wannan ba wani abu ba ne, dan bai maganin kishin ba. Haka kuma shin zai iya tafiyar da misali ƙaya ko wani abu da ya makale? Sai suka yi wannan saɓanin. To da yawa daga malamai suka tafi akan cewa za a iya sha idan ya zama daruran ba abin da za a sha ɗin, mutum yana daji, kishi zai kashe shi, ba komai a wajen sai wannan giyan, kuma yana ganin in ya sha zai maganin kishin nasa, sai aka yi saɓani. Ina fatan mun fahimta. To mun gane inda mas'alan komin darura zina ba zai zo ba, in gane inda take. So a cikin namiji, komin darura a cikin namiji, saboda wancan mas'alar da malamai suka faɗa. Don haka yan uwa, har ga Allah wallahi ba fatawa na yi ba akan cewa in ma fatawa ne, to dan Allah a koma karatunmu na ran 6 ga watan Januwari. Idan na isa in fatawa, ban jin ma ni na isa fatawa. To in na isa in fatawa, to ƙila bayanin da aka yi akan rashin halaccin mace ta amfani da darura ta faɗa cikin alfasha a irin zamaninmu da ƙasanmu a 6 ga watan Januwari. Allah ya in tsaki na yi bayanin. To ƙila wannan karatun shi ya fi kama da fatwa akan wannan matsalar. Me yasa? Saboda yuyuwan kaiwa ga wannan daruran abu ne mai matuƙan wahala. Ina fatan an gane wannan. Kuma dai duk abin da zan faɗi na faɗi a wancan lokacin. Shi ko wannan magana ne ake yi na ya addinin musulunci a rahamarsa ya dinga yake samar wa ɗan adam da mafita a kowane hali da ya sami kansa. So kaga matsala ce daban, to kuma mafitan nan yana nan, suna nan hawa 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 hawa. Addini dai ba zai bar ɗan adam ya rasa rayuwansa ba sai babu wata mafita da ta rage. Ina fatan an gane. Allah ya ƙara ganar da mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi su kuma. Allah ya ƙara shiryar da ‘yan uwanmu gaba ɗaya da mu kanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya gyara mana zukatanmu. Ni'imomin Allah suna da yawa, amma akwai wanda kishin addini ya sa su yi, ƙila da rashin sani da dalilai dai da yawa waɗanda mun yi ishara zuwa gare su. Allah ya saka wa kowa akan niyoyinsu. Idan akwai tambayoyi, na'am, akramakallah, Malam Ibrahim. Oh, to kai ka fara tunda yana hannunka, ka fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Akramakumullah, game da tambayar da nake so in yi, wannan gwaji da ake na DNA ɗin nan. To shi kamar irin wannan, a irin wannan lokaci namu, za a iya karɓarsa a matsayin matar mutum, ko an samu irin wani kamar magana da kai wancan satin, wani ya fita ƙasar waje kuma abin da to shari'a za ta iya bashi wannan ɗan, koko dole dai za a abin nan ɗin shi?
Shin DNA za a yi amfani da shi wajen tabbatar da nasaba, dangane, ko kuma ba za a yi amfani da shi ba? Za a yi amfani da shi wajen haddi ko ba za a yi amfani da shi ba? Tambayanka ta yi kama da wannan. Ba za a yi amfani da shi ba a haddi kaulan wahida. Tabbatar da dangane, tabbatar da dangane, wato za a yi amfani da shi a wasu wurare, ba za a yi amfani da shi a wasu wurare ba. Misali, sai aka fi 'ya'ya biyu a asibiti ko uku ko huɗu, sai suka cuɗe, ba a san ina wane ne ɗan wannan, wane ne ɗan wannan ba. To za a iya amfani da shi don tabbatar da wane ne baban. An fahimta? Mace kafin musulunci ta yi alaƙanta da mutane da yawa, sai a zo su musulunta ko ta musulunta, ana sa a san wane ne baban ɗan cikin waɗanda ta yi alaƙa da su ko makamantan wannan, ya danganta da irin yadda suka gina auren rakin nasu, za a yi amfani da shi. Amma ba za a yi amfani da DNA ko kuma shari'a ta yadda, misali, miji yana shakkan wannan ɗan ba nashi ba ne, yana son ya li'ani, ya riga ya yi deciding zai li'ani da matar. To a nan shari'a ta yadda ya yi amfani da DNA kafin li'ani ɗin. Idan aka yi sa'a ya zama ɗansa ne, shi kenan, kaga sai a fasa li'anin. In ya zama ba ɗansa ba ne, dama ya riga ya ƙarfafa azmansa zai yi li'ani, sai ya je ya li'aninsa. Ya zama aurensu ya rabu har abada. An fahimta? Kuma ɗa a jingina wa uwarsa. Wannan karatun duk shi za mu yi, shine amfani da kiyafa ɗin. In har za a amfani da kiyafa, to DNA min babi aula. Saboda haka karatu masu zuwa duk akan irin waɗannan masail ɗin ne insha Allah. Na'am.
Karamakallahu, na ga wani bidiyo na Maulana da ake magana akan Allah yana ba wa mutum kuɗi ba tare da wata sakayya ta wani abu ba, ko mulki ko wani abu. Amma zuri'a ba Allah yana bayarwa ne kaɗai ga waɗanda suka yi masa wata hidima ya musu sakayya. To shine muke neman a taimaka mana.
Hujjan wannan?
A ba hujja, la wallahi, la wallahi. A ba mu wani haske na abin da za mu iya riƙo da shi don kaiwa ga samun zuri'a ba.
Allah ya mana. Allah ya mana. To, wato, ina zaton babu kaman ciyar da iyali daga halal. A cikin abin da suka zo kaina zai yiwu akwai wasu abubuwan daban. To sannan kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, takhayyaru li nutafikum. Takhayyaru li nutafikum fa innal irqa dassas. Ka tashi zaka yi aure, ka zaɓi mace ta gari, almar'atu saliha. Ka zaɓi mata mai addini. Addini kamar yadda na ce ba na packaging ba, dan yanzu akwai addinin packaging. Akwai shi. Akwai shi. Sai za a party, sai ta ɗauki hijabi ta sa a jaka. Sai an je wajen dinner ana abubuwan duniya, sai ta ɗauko hijabi, ta ɗauko Alƙur'ani tana karantawa. Ko wani ya hango ta ya ce ya sami mata. Kaga wannan na packaging. Me ya kai ta ma dinner ɗin aslan? Me ya kai ta wajen? Ko? Wata rana wani wato ya ga wata a cikin jirgi da manyan littafai na ilimin addini da sauran ilmoma a cikin jirgi, tana ta karatu. Sai ya zo yana goranta wa iyalinsa, ya ce, "Kai, ku inda ku ne kuka jirgi, ba abin da kuke yi sai ku ɗauki waya ku yi ta chatting, ku yi ta kaza, ku yi ta game, ku yi ta menene." Ce amma kaga wata yarinya ƙarama ta shiga jirgi kuma a irin business class, amma karatu take ta yi, ta ɗauko wannan littafin tana ta karatu. Iyalin nasa ta ce, "Wallahi packaging ne." Ta ce, "Mun san wannan abin sosai, yanzu abin da ƙawayenmu ke yi kenan. In za a yi tafiya ba za a shiga ƙaramin class na jirgi ba, business class za a shiga. Sannan kuma a ɗauko littafai muhimmai na Masu muhimmanci, ba za a ɗauko iPad ko waya ba, suna jaka. A ɗauko manya-manyan littafai a ta karatu, saboda a ce kai, wannan nagartacciyar ya ce, an sami matar aure. To kaga in ta dace da wannan, to wannan duka ba shi ake nufi ba, a sami dai almar'atu saliha. Na sha bayani akan me na fahimta a matsayin almar'atu saliha, wadda ta fito gidan kirki, ta fito gidan mutanen kirki, ita ma nagartacciya. Idan aka sami wannan, to yana cikin abin da insha Allah ake fatan ‘ya'ya su biyo. Sannan kuma kamar yadda na ce, a ciyar da su daga halal. Sannan abin da muke mantawa, da yawa suke mantawa, shine karantarwa da uswa. Karantarwa da uswa. Kada mu ɗauka faɗi da magana da cewa a yi zai sa yara su yi. Abin da kaɗai zai sa yara su yi shine abin da kake yi, abin da kake yi. Amma wai abin da kake faɗa da sauransu, in ma yana da tasiri, bai kai 1% ba. Kamar yadda na saba faɗi, shi tasirin shi ma aksi ne, shi tasirin shi wato opposite na maganan yake haifarwa, domin idan kana yawan umarni kuma suka lura sai ga ba haka kake ba, to sai su tarbiyyantu akan cewa ashe ba laifi mutum ya faɗa abu daban ya aikata daban. Saboda haka su ma sai su taso da tarbiyyan za su iya wa'azi ai kuka, amma su ɗabi'ansu ba haka ba. Na zaci za a kira sallah ne. Oh, yau wato za su kira yanzu, lokaci yayi. In an kira sallah sai mu ci gaba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu. A wata ran ne ana sallah a irin masallatan nan na gidan mai.
So sai aka samu akasi, gobara ta tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ana cikin raka a ƙarshe gobara ta tashi, sai kowa aka watse daga sallah. To sai daga baya, bayan an shawo kan gobarar, sai wasu ke cewa a za a ce za a sake sallah ne, wasu kuma na cewa a zo a ci gaba da tahiya a sallame. To me ainihin maganar?
Ya danganta da wato abin da ya haifu bayan tashin gobaran. A gobara ta tashi har an bar alƙibla, an juya, an yi ta magana da sauransu, an juya daga alƙibla da sauran waɗannan, to kaga aikin ya yi yawa, don haka mafi dacewa gara a sake sallah. Na ga malam can ya riga ya karɓi abin magana. Na.
Akaramakallah.
Na. Bayan shi sai.
Assalamu alaikum. To, abin da ke wada an kaddamar da kabilatu juma'a da ta wuce wancan a masallacin Maulana.
Na'am.
Sai muka tsinci kanmu wani irin zama da muka yi. Ashe duk muna ta halartar masallaci abin gurin karatu mu tun da aka buɗe makarantar nan muna halarta nan. Amma ba mu fahimci komai ba. Makabilan nan ta tattuno mana abu da yawa. Karatu da muke duka kamar dai irina da sauran da ce muna tabbaka abubuwan da muka yi din, muna kyautata da mun kai wani abu. Amma har yanzu ba mu kai wani abu ba. Shine nake tunani wato wannan matashin nan da aka zo aka yi din ya girgije mu sosai.
Kuna magana akan karatuttuka na Qafilatul Mahabba da aka fara magana akan al-ihsan ko itqanul amal ko?
Eh, wallahi.
Na'am.
Kasan tun da aka buɗe makarantar nan yawanci dai kam ba za a ce an jeri so uku ba mu halarci ba. Ai duka ba ma itiqan abin da muke yi din da muna yi itiqan da mun zama wani abu. Allah samu, Allah ya ba mu iko da za mu dan yi.
Shi yawanci wanda yake ganin baya abu irin wannan irin naku, yawanci mai yin ne. Yawanci mai yin ya fi ganin baya yi a irin wannan yanayin. Domin mujarradin jin bana yi din ma shi kanshi wani mataki ne na alaman yi din. Domin wanda yake cikin gafala galiban ba ma wannan ba ma zai zo kansa ba, in ma ya zo shi duk yadda za ka yi ka nuna mashi baya yi zai ce shi yana yi. To shine babban gafalalle, kamar jahili a ce aljahilul murakkab ko la yadri wa la yadri bi annahu la yadri. To irin wannan shine za ga duk abin da kace mashi da kayi kaza zai ce shi ai yana yi, duk abin da zaka ce zai nuna maka shi yana yi. To wannan shine mai ciwo mai girma. Amma mutumin da yake jin cewa a dukanmu muna jin ba mu kyautata amfani da lokacinmu, dukanmu muna jin, kuma ba wai yanzu misali kila ni ina amfani da lokaci na kila awa 10 misali ko 15 a rana, akwai wanda yana amfani da awa 20 amma yana jin baya yin abin da ya wajaba. An fahimta? Saboda kar a damu, a ci gaba dai ala hadal Masar, insha Allah ana kan daidaitacciyar hanya. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Akramakallahu. Nake magana akan matsalar zina.
Matsalar?
Zina.
Na'am.
Musamman a yankin musulunci ma na ƙasar nan. Abun marmakon yayi ƙasa sai ƙara ta'azzara yake. To me kake ganin wasu hanyoyi kake gani ya kamata musamman matasa ire-iren mu haka mu bi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don matsalar ya fi abun nan ta'azzara cikin kaman peer group ɗin mu haka.
Ina ganin sati biyun da ya wuce. Sati biyun da ya wuce, ran 6 ga wata ɗin, in ka koma karatun da aka yi, an yi tambaya makamancin wannan. Ko da ba kai tsaye wannan abin aka tambaya ba, amma ni amsa ta akan wannan. So gwargwado na ɗan yi magana kan me yake kawo wannan kuma menene maganinsa. Ban so in ta maimaita abubuwan da na faɗa. Ina jin shine lokacin na ce yawanci sai a ce a koma wa Allah, alhali koma wa Allah yana da ma'ana. Wato abubuwa ne da yawa muka bari, tsarin tarbiyyar mu, tsarin zamantakewan mu, tsarin auratayya ma daga cikin manyan abubuwan da ke faruwa yanayin zamantakewan ma. Yanayin zamantakewan. Wato yara maza da mata sun zama ba wani bariya, suna wani irin cakuɗa wanda za ka rasa, wato an bar karantarwar addini ƙwarai a ciki. Sannan auren kanshi an haɗa maza da mata, shi nake cewa an tura a jami'a ba an manta ba a karɓi sha'awanta an ɓoye ba, ko da makamantan wannan, an ɗauke ta ma an tura ta haka dai.
So kuma ba wani kula aka bata ba, babu muraƙaba, wanda ni a gani na daga cikin abubuwan da za su warware wannan abubuwan, sauƙaƙa aure yana ciki. Ba wai zaka ce wai abu kaza shi kaɗai shine. Sannan har shi kanshi aure da wuri ɗin. Eh, a riƙa mutane aure da wuri, ba wai ina cewa da wuri, watan da wuri kalma ce nisbiya. A bari yarinya sai ta gama jami'a sai ta sami aiki, yaro sai ya gama jami'a sai ya sami aiki, sai ya kaza, sai ya kaza. Ba mafita ba ne. In ana da hali za a iya masu auren kuma a kula da su, a yi masu, a taimake su. Akwai tahsini a cikin shi, akwai kiyayewa. Watan kamar yadda na ce a sati 2 da suka wuce mun yi wannan jawabin, in ka koma cikin karatu insha Allahu za ka sami abin da a kila ya fi bayanin da na yi yanzu, kuma a kan shi za mu iya ginawa. Akwai abubuwa da yawa ne da suke faruwa cikin al'ummarmu, amma watan albiniyal ijtima'iyya, ginin society ɗinmu ne mu da kanmu muka bari ya rushe. Abubuwa da yawa da akwai riqaba ijtima'iyya, community yana muraƙaban malami, dattijo, liman, wan baba, kaza, suna muraƙaba. Yanzu kowa ana rayuwa ne kara zubi, kowa abin da ya so yake yi. Ko? To dalil da yawa daga irin waɗannan dalilan suna nan, kuma za mu ci gaba da tattaunawa insha Allah. Ba magana ce da zan iya kawo amsa a kanta a zama ɗaya kawai ba. Abu ne da za a ci gaba da tattaunawa ko mu ci gaba da aiki, amma bina ɗin mujtama ɗinmu ne muke buƙatar mu ƙara bitan shi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Afwan ya Maulana. A maganan dina da aka yi haka.
Maganar?
Dina, zuwa dina wajen aure.
Oh, na'am, Na'am.
So kama a ce limami ne, mutum limami ne. To kasancewansa yana tare da mahaifin ita wacce ta yi auren. To sai suka shirya irin dina, kuma shi limami ne ko yana aiki a ƙarƙashinsa, amma limami ne. To sai ya ɗauke sa ya kai shi wajen dina, har aka kira shi ya zo ya buɗe taro da addu'a. Bayan an buɗe taro da addu'a,
Kuma aka yi duk wannan fajircin da fasikancin da
aka yi rawa dai haka, shi yana can gefe bayan buɗe taro.
To idan hadisa ne ayin da ta faru, to ka yafe min amsa a kanta.
Na'am shehu.
Idan hadisa ce da ta faru da wani, to ka yafe mun, ba zan iya bada amsa ba, saboda ba na son taɓa mutuncinsa, kuma ina so ya zama wato na fahimci mulabasat ɗin.
Na'am shehu.
Ƙila lalura ne, ƙila ya sami kansa a yanayin da ko yana da wani uzuri ko makamantan wannan, ko ya sami kansa a yanayin da bayan da zai yi saboda wani dalili, ko a'a irtikabu a khaffi dararain ne yayi, kila akwai darar guda biyu ya zaɓi mafi sauƙi, ko kila ya yi ijtihadin cewa zuwan shi kila za a ji kunyan shi a ƙi aikata wasu abubuwa da addini baya so, Allahu alam.
Na'am,
Amma amatan wannan wajen ba wajen zuwa bane.
Na'am shehu.
Wannan wajen idan fatawa ne ba akan wani ba.
Na'am shehu.
To gaskiya ba wajen zuwa bane, wajen da ya wajaba mutum ya guje masa ne, domin wajen bijirewa addinin Allah ne, wajen bijirewa fitra ne, wajen taimako ne akan saɓan Allah. Don haka kuma mutumin da ya yawaita jama'a to shi ɗaya daga cikinsu ne. To wannan amatan kenan. Amma in ya faru da wani, to ka bari mu fahimci uzurinsa kafin mu iya magana a kansa.
Na'am shehu. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi akramakallah.
Wa alaikum salam.
Ni dan magana kamar da dan uwa yayi magana akan yawan mu'amala ta wannan da take ta faruwa, ta mummunan abu da yake faruwa tsakanin society. So ni ina ganin akramakallah ko da za a samu lokaci a wancan bayanin da kai wancan satin, ni ina ganin abin da aka bari an bar fitira ne. Saboda gaba ɗaya kamar yadda addini ya koyar da mu da za mu rayuwa an bari, yanzu an kuma kan western orientation.
Haka ne.
Abin da ake copying kenan.
Haka ne, ina ganin cikin nan da sati 2 ko 3 za mu yi muhadara Akan barin fitra a ɗaya daga cikin masallatan Abuja na a Maitama.
akan wannan abun.
Ban san masallacin kanshi ba, amma dai masallacin a Maitama ne. Sun nemi suna son a yi muhadara akan fitra Da kuma bijirewa fitra.
Gaskiya ne. To ina ganin akan rakumullah, wannan shine babban gaskiya abin da duk yake damun mutane, saboda duk wannan abubuwan da ake koya na Turawa shi yake kai mu duka waɗannan abubuwan, shine abin da yake faruwa.
Eh, insha Allah za a yi. Wallahi haka ne, haka ne, ba ba kokonto, ba kokonto, ba kokonto, bijirewa fitra ne, Gaskiya ne.
Kuma ga social media ita ma tana taimakawa, wannan duk shine wayewa. To don haka to duk shine Ya za a koma kuma harkar addini da koyarwa addini?
Ai duk bijirewa fitra ɗin ne social media ɗin ma, watan yanda ake mu'amala da ita. Wani na son magana ne? Oh, lokaci ko? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.